Adam A. Zango ya firgita matarsa da zancen ƙara aure. Kishi kumallon mata. Adam A. Zango ya tayar da hankalin matarsa mai suna Safiya Chalawa, ya kuma firgita ta akan zancen cewa zai ƙara aure, lamarin da ya jefa ta a cikin yanayi mara daɗi. Haƙiƙa yawancin mata duk iliminsu, idan aka zo maganar kishi to suna ajiye ilimin ne a gefe, wato idan mijinsu zai ƙara aure sukan ajiye ilimin a gefe su fito da ainihin abin da yake zuciyarsu. Sai ka ga mace ta yi karatun Alƙur'ani mai girma da sauran littattafai, har ma tana karantarwa. Ita za ta gaya maka cewa Allah ya yi umarni ga namiji cewa ya auri mace biyu, uku ko huɗu, amma da zarar kuma mijinta ya ce zai ƙara aure sai ka ga ta ajiye wannan karatu a gefe, ta ce sam ba za ta zauna da kishiya ba. To shi dai Adam A. Zango haƙiƙa ya tayar da hankalin wannan mata tasa mai suna Safiya, inda kwatsam tana zaune ya kawo mata labarin cewa zai ƙara aure, sai dai da alama da wasa yake mata. To sai dai yawancin mata sun faɗa sun nanata cewa wasa ya yi wasa, wato duk wasan da za a yi musu a daina musu na kishiya, saboda maganar kishiya ba maganar wasa ba ce, za ta iya sa musu hawan jini, kamar yadda suke faɗa. To bari dai ku ga yadda Adam A. Zango ya kawo matarsa wannan labari na cewa zai ƙara aure, a yayin da take zaman zamanta tana hutawa.
Akwati nake so na saya. Wanne ne mai sauƙi?
Me kaka da akwati mai sauƙi?
Dan Allah nawa ne akwati na lefe?
500,000.
A'a, ba mai sauƙi?
Akwai 150.
A'a, wanda ya fi na 150 dai.
Zan siya maka ka damu.
I'm serious.
Wallahi zan siya maka.
A'a, ni zan siya da kuɗi na.
150.
A'a, yayi arha kuma.
250.
Yawwa to. Tura min da account number.
Ya tura min.